Akan aikin mijina, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ba sai na faɗa maka bin doka da ƙa'ida ba, tunda aikinka ne, ka san komai game da zamansa ko fitarsa. Sai dai na ƙara taimaka maka da cewa ka kula da ita sosai. Allah ya raba su lafiya. Da amin suka amsa dukansu. Ta jima tana baccin, sai daga baya ta tashi. A kunyace dai ta bar gidan, sai da suka biya asibiti ya yi gwaji, ai kuwa na wata ɗaya, sosai ya yi murna. Sosai kulawa kuwa sai ta ƙara ninkuwa, domin in dai gurin son yara ne Muhaisim ba daga baya ba. Bayan wata ɗaya, Ungulu dai ta koma gidanta na gado, ha ha ha, Hausa ce fa na yi. Dr. Muhaisim dai ya sake mai da ƙarfinsa da hankalinsa gun aikinsa. Yanzu ma zaune take ta rankwafa uban tagumi. Zuciyarta sai faman sake-sake take. Anya kuwa Muhaisim baya neman mata? Shi ne abin da zuciyarta ke ta mata rawa a kai. Sai dai duk wani yanayi da take ciki, ta kasa barin kowa ya sani. Har da babbar ƙawarta kuwa, Yasmin. Domin babu abin da bata sani ba kan Yasmin. Ƙawance mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu bayan abotar mazajensu. Domin Yasmin mace ce wayayyiya, wadda ba ta son munafurci kuma kaifi ɗaya ce. Lokuta da dama ma ita Muhsina ke tausar Yasmin kan zamansu da mijin nata, domin wani lokacin cewa take kawai ya sake ta. Sai dai Muhsina takan yi mata faɗan hakan tare da tunatar da ita sun zama ɗaya fa, tunda har da yara biyu suke da. So ta yi haƙuri, wata rana zai iya sauyawa. Miƙewa ta yi ta shiga banɗaki domin zafi ta soma ji. Yanzu cikinta yana wata 2 ne. Zuciyarta cunkushe take. Ga yawan tunaninnika, hakan ya sa ta saka kai kawai cikin toilet ɗin. Ba ko addu'a, kanta kuma babu ɗankwali. Inda famfon toilet ɗin ta nufa, ta kunna, idanuwanta rufe suke. Tara hannu kawai ta yi suna zuwa, ta watsa kan fuskarta. Wani iri ta ji, tare da jin wani irin ƙarni. Da sauri ta buɗe idanuwanta tare da kallon fuskar ta a mirror ɗin da ke toilet ɗin. Sai dai me za ta gani? Jini ta gani kan fuskarta. Da sauri ta kalli famfon. Tabbas jini ke fita a famfon a maimakon ruwa. Sosai ta tsorata tare da soma ja baya tana ƙara goge fuskarta. Ƙoƙarin juyawa ta yi ta bar falo ɗin. Cikin wata kalan murya mai amo da sauti, ta ji an kira sunanta. Muhsina sunan aka kira tare da ja cikin firgici da mutuwar jiki. Ta waigo bayanta, idonta suka faɗa kan madubin da ke banɗakin. Cikin fuskarsa, rufe da dogon gashin kansa kamar wani Balarabe, amma fa duka hayaƙi ne. Tsintar kanta ta yi da kasa addu'a, saboda tsabar tsorata, jikinta sai rawa yake yi. Ta kasa yin gaba kuma ta kasa matsawa baya. Daga cikin madubin ya yi magana, cikin muryarsa mai saukar da ciwon kai da mutuwar jiki ga bil'adama ya ce, "Kin ɗauka zan iya rabuwa da ke ne? Ganin wata 2 ban ziyarce ki ba? Ba wai na manta da bibiyar ki ba ne, kawai saboda mijinki ya soma zama tare da ke, shi ya sa na bar ki. Domin ina da kishi kuma ba na son aikata kisa. Bayan hakan, mijinki yana da tsari mai ƙarfi. Ba ma wannan ba, ba na ziyartar ki ne idan mijinki yana kusa, saboda ba na buƙatar kowa ya san ina tare da ke. Kawai ina son zama tare da ke, ga ki da kyawu." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin taɓa ta. Ganin hannunsa ya ƙara tsawo har ya zo ƙirjinta, ya sa ta kurma wani ihu tare da yunƙurin matsawa. Sai dai cikin rashin sa'a, santsi ya kwashe ta. Ji kake tim ta faɗi ƙasa. Cikinta ya bugu da bahon wankan da ke toilet ɗin. Ƙaran azaba ta saki. Take jini ya ɓalle mata. Daga nan kuma bata sake sanin ina kanta yake ba. Murmushi aljanin ya saki tare da faɗin, "A kan aikin mijina," ya ɓace ɓat. Eh, yanzu haka na fito gidanta za ni. Ina driving ne, Anty Kubura, bari na ƙarasa, idan na je sai ne mata magana akan kin kira ta bata ɗauka ɗin ba. Ok, sai kin sauka. Amma ki kira ni da kanki sai ki bani ita. Mu yi magana, don wallahi gabana faɗuwa yake yi, ban san dalili ba. Ba komai anty, tana lafiya ma insha Allah.
Amma da na je zan kira ki. Ok, Allah ya tsare, ina jiran ki. To Aunty. Ƙit ta katse kiran, tare da mai da hankalinta kan titi. Ita ma tana mamaki kwana biyu ko online ta daina ganinta. Bata wani ja dogon lokaci ba ta iso gidan. Sai da ta yi hon sosai kafin Baba Audu ya zo ya buɗe. Ganinsa kamar firgice ya sa bayan ta shiga ta tsaya tare da sauke gilas ɗin motar ta ce, "Wai ko lafiya Baba?" Sale ne ya ƙaraso gurin tare da taɓa zancen ya ce, "Ina fa lafiya, Hajiya ce ta saki ihu kusan sau biyu, sai dai ba mu sake jin motsinta ba." Subhanallahi, mijin nata baya gidan ne? To me ke faruwa ne? Wallahi ba mu sani ba. Kuma kin ga ba zai yiwu mu shiga baya nan ba, yana gurin aikinsa. Ƙoƙarin fitowa motar take cikin tashin hankali ta ce, "Amma shi ne ba ku kira shi ba?" To ai Hajiya ko an kira shi baya ɗauka, musamman idan yana gurin aikinsa ne. Dogon tsaki ta ja ta ce, "Wallahi Allah ya wadaran wannan ƙaddararren aikin nasu. A ce a kan aikin mijina na faɗa halaka, shi ko a jikinsa?" Ta ƙarasa maganar cikin masifa tana shiga gidan, babu kowa falo. Hakan ya sa ta shiga ƙwala mata kira. Tana bincika ɗakunan, shiru ba ta nan. Hakan ya sa ta shiga toilet ɗin, a nan ta yi arba da ita ƙasa yashe, kwance jini yana bin ƙafafuwanta. Ba ta ko motsi, ƙaramin ihu suka shigo su ma, ganinta hakan su ma ya ba su tsoro. Baba Audu ne ya ce a kai ta asibiti fa, kamar tana zub da jini sosai. Sai a lokacin hankalin Yasmin ya dawo jikinta, ya sa ta ce ku taimaka min to mu kai ta mota. Da taimakonsu suka saka ta mota, ganin duk ta ruɗe, ya sa Sale ya ja motar suka nufi asibiti. Asibitin da suke aiki Sale ya kai su. Suna zuwa kuwa emergency, ganin jini yana zuba iya tashin hankali Yasmin ta shiga, musamman ganin jinin bai daina zuba ba. Ciki suka yi da ita, suka soma ba ta taimakon gaggawa. Yawo ta fara a gurin tana share hawaye. Amma madam, mai zai hana ki neme shi tunda na ga nan yake aiki? Sai a lokacin ta tuna har da fa Faisal nan yake. Juyawa ta yi ta nufi ofis ɗinsa, sai dai ofis ɗin a rufe. Sikiritin da ke tsaron bakin ƙofar ya ce, "Madam ba sa nan fa, sun fita sallah." Bata ce komai ba ta juya motar ta buɗe, ta ɗauki wayarta da niyyar kiran Faisal, sai dai ganin miss call barkatai daga Anty Kubura. Kafin ma ta yi wani yunƙurin wani kiran ya sake shigowa. Ta ɗauka duk a firgice take, ta ce wallahi Anty Kubura babu lafiya. Cikin mugun yanayi na same ta, duka hankali na tashe yake, shi ya sa ban kira ki ba. Miƙewa tsaye Anty Kubura ta yi cikin daburcewa ta ce, me ke faruwa da ita? Wani hali take ciki yanzu? Ina shi mijin nata Dr. Muhaisim ɗin? Bata samu damar amsa mata tambayoyin ba. Sale ya nufo ta da sauri yana faɗin, wai don Allah ba ki da lambar shi ne ki kira shi? Sun ce dole sai sun ga mijinta, kuma wai suna buƙatar jini domin ta samu miscarriage. Miscarriage? Wai cikin shi ne ya zube? Haka suka ce wallahi, na shiga uku. Kin ji Anty Kubura, wai cikin ya zube, ta yi miscarriage. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da Anty Kubura take maimaitawa, tare da zama tana dafa kanta. Datse kiran ta yi, ta soma kiran Faisal, sai da ta kusa katsewa ya ɗaga. Cikin mugun haushinsu su duka ta ce, idan ka samu lokaci sai ka faɗa wa shashashan abokin naka, dama halinku ɗaya, sai dai bambancin ku kaɗan ne. Ka faɗa masa idan zai iya ga mu nan asibiti, Muhsina babu lafiya kuma ana buƙatar jini, sannan har yanzu babu likita a kanta. Bata jira amsarsa ba ta kashe wayar. Wallahi haushi suke bata dukansu. Ƙofar ward ɗin ta koma, cikin damuwa ya ce, Madan ce, kuma ta ce suna asibitin nan ta kawo madan ɗinka babu lafiya. Cikin tashin hankali ya miƙe ya fito bai ko saurari kiran nasa ba, ya nufo cikin hospital ɗin. Bayan gama sallar su ne Faisal ya ja sa siyan dambun nama. Dama babu nisa sosai, hakan ya sa take ya iso. Bai ko tsaya yin magana ba ya shiga ɗakin cikin tashin hankali. Drip kawai suka saka mata suka bar ta, domin ba su biya dukkan kuɗin aikin ba kuma ba su ba da jinin ba. Hakan ya sa suka bar ta.
Ƙoƙarin treating ɗinta ya fara da kansa, ganin hakan ya sa nursing ɗin suka shiga taimaka masa. Jininsa ya ba da aka. Sai da ya ga komai ya lafa, kanin ya koma gefe ya zauna yana share gumi, cikin tashin hankali da damuwa. Domin kuwa cikin ya riga ya zube, kuma hakan ya samu ne saboda yawan jinin da ta zubar, gashi bata samu taimako kan lokaci ba. Ai ya rufe duka nursing ɗin gurin da faɗa kamar zai dake su. Sai da Faisal ya shiga lamarin tare da ba su umarnin barin gurin. Zama ya yi ƙasa tare da dafa kansa, domin juya masa yake yi, gashi jinin da ya ba da ba shiri ya sa yake ganin jiri. Ka natsu mana dakta, kai ma fa kana buƙatar gado, saboda ba da jinin cikin rashin sani. Ɗaga masa hannu kawai ya yi, alamar ya rabu da shi. Shi kaɗai ya san yaya yake ji a zuciyarsa na rashin wannan cikin, domin ya saka a ransa da soyayya ga cikin nan, gashi kuma shi ne silar zubewar cikin nasa. Wai me ke faruwa ne? Na ga kina haɗa kaya. Ina lafiya? Na kasa riƙe amana, ina nan 'yar uwata tana can tana wahala. Ni Najeriya nake son komawa yanzu. Najeriya kuma Momin Kairat? Kin fa san komai. Kin fa san komai, ba sai na gaya miki ba. Ina komawa Najeriya yanzu babu shiri, ko booking ticket ba mu yi ba, kuma babu shiri. Wai ma me ke faruwa ne? Wace irin wahala? Wa ya gaya miki Muhsina tana da damuwa? Hawaye ta soma, wallahi Abban Kairat da matsala. Dama ina jin hakan a jikina game da ita. Sai yanzu kuma nake jin tana asibiti kuma ta sami miscarriage. Ni dai duk abin da za a yi, a yi, gaskiya Najeriya nake son komawa. Ina son ganin 'yar uwata. To shi kenan, za ki je, amma ba yanzu ba. Amma ki natsu ki fara kwantar da hankalinki kin ji? Lallashinta ya soma har dai ya samu ya shawo kanta. Ta haƙura, sai dai ta ci gaba da kira. Bayan wasu awanni, a hankali ta shiga ware idonta. Komai ya shiga dawo mata, kamar yanzu. Cikin firgici ta miƙe zaune, tare da sakin ƙara. Shigowa Yasmin ta yi cikin sauri ta zo gefenta, inda Dr. Muhaisim dama ya jima da riƙe ta, tunda yana ɗakin tare da ita. Rungumar ta yayi yana bubbuga bayanta tare da yi mata addu'a. Ganin kamar ba ma cikin hayyacinta take ba. Su ma suna tofa mata addu'ar har da Yasmin ɗin. Sai can ta dawo daidai, kuma sai lokacin idonta ya sauka kan cikin nata. Bata ji motsin komai ba, kuma bata ga cikin ba. Cikin sarƙewar murya ta ce, Muhaisim, ina cikina? Ban ji motsinsa ba. Yasmin, wallahi cikina baya motsi. Matsawa baya Yasmin ta yi tana hawaye. Me hakan ke nufi Yasmin? Kukan me kike yi? Me yasa baka bani amsar tambaya na ba, Muhaisim? Ina cikina? Kada dai ka ce min na rasa cikina. Ta ƙarasa maganar tana hawaye sosai tare da shafa cikin nata. Sai dai mu yi haƙuri Muhsina, amma kin yi miscarriage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ya zube fa. Ki yi haƙuri my dear, ƙaddara ce kuma. Yi min shiru Muhaisim. Ta faɗa cikin ɓacin rai, tare da ƙwace jikinta daga nasa ta ce, Kai ne sila, wallahi kai ne silar zubewar ciki nawa. Muhaisim, domin baka damu da ni ba, ballantana kulawa. Akan aikin mijina na rasa ɗan cikina? Saurin kama hannuwanta ya yi, idanuwansa suna sauya kala cikin rauni ya ce, Wallahi ban san hakan za ta faru ba, da ban yi wannan sakacin ba. Ki daure ki sake bani dama, zan gyara kuskure na duka. Don Allah ki yi haƙuri ki bar wannan matsayin sirri. Ba na son kowa ya san cewar akan aikin mijinki, cikinki ya zube. Ki bani dama my dear, zan gyara, zan sauya. Ganin damuwarsa ƙarara ya saka gwiwarta sanyewa. Mata da miji sai Allah, ballantana zuciyar mace rauni gare ta. Hakan ya sa ta sauka ta yafe masa, kuma har lokacin ta kasa bayyana abin da ke faruwa da ita, domin ba ta samu damar yin hakan ba. Kwana 2 ta ƙara, ta samu sauƙi sosai. Suka dawo gida, hutu ya ɗauka gurin aikinsa na sati ɗaya, ba don komai ba, don ya kore laifinsa. Har da iyayensa ba su ji daɗin fitar cikin ba, sai dai babu wanda ya san cewar akan aikin mijinta abubuwan suke faruwa. Da kansa ya yanka musu tiket suka ɗaga zuwa Canada.
Suka kai wa Anty Kubura ziyara don hankalinta ya kwanta da kuma neman rufe bakinta. Domin ya san Anty Kubura in dai kan Muhsina ne to ba ta ɗaga ƙafa ga kowa. Kwana 2 suka dawo, ta ji daɗi sosai, kuma ta saki komai ya wuce. Bayan wata 2, Hausawa suka ce mai hali baya barin halinsa, in ko ya bari sai dai in aro shi ya yi, ba nashi ba ne ba. Domin kuwa a yanzu canzawar dakta har ta kai ga wani lokaci baya kwana gida. Da ta so yin ƙorafi kuwa zai nuna ta yi haƙuri komai zai sauya. Cikin ikon Allah ta sake samun wani cikin har ya kai sati 4, amma bai ma san tana da shi ba, domin ba zama yake yi ba, idan ma ya waiwaye ta, to buƙatarsa ce ta motsa. Iya bincike, tabbas dakta baya neman mata, shi ba mazinaci ba ne ba, shi ya sa wani lokacin takan ɗaga masa ƙafa. Allah ya yi ta da haƙuri, cikin kwanakin da baya zaman kuwa, aljanin ya sa ta gaba, yanzu ya daina fitowa da kansa, sai dai abubuwan tsoro da suke bayyana a gare ta. Tunda ta tashi yau take jin babu daɗi. Wayarta ta ɗaga ta kira shi, kusan miss call 15 bai ɗaga ba. Aje wayar ta yi tana jan tsaki, zuciyarta na mata sake-sake. Miƙewa ta yi ta rufe bedroom ɗinta domin ta kwanta, sai dai abin da idanuwanta suka gani ne ya sa ta sarewa tare da ɗauke wuta na wucin gadi. Wasu manyan jemagu baƙaƙe wuluk ta gani cike da ɗakin, halittarsu wata ƙuri suka yi mata da idanuwa tare da nufar inda take. Ja baya ta soma tana ƙoƙarin fisgo duk wata addu'a daga bakinta. Wata tsohuwa ce tukub ta bayyana gabanta. Idanuwanta sun yi jajir kamar garwashi. Hannu ta saka ta shaƙe wuyanta tare da ɗaga ta sama. Cikin ɓacin rai ta ce,